Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabuwar tasha na mai suna Mahmud Tech TV. A yau insha Allah darasin mu na yau zai koyar ne kan yadda zaka ɗauko application na WhatsApp 2020 akan wayarka. Sunana Mahmud Umar kamar yadda kuka sani. Idan ba ku manta ba, jiya mun yi darasi ne kan yadda zaka hana goge message ɗin da aka turo ma ta WhatsApp. Amma kafin nan sai muka ce ba zai yiwu ba sai dai da WhatsApp na 2020. Sannan kuma shi wannan WhatsApp na 2020 ba ba da damar ɗauko shi a cikin application na Play Store ba. Sannan kuma a cikin bidiyon namu na jiya mun ce muku mun ajiye muku link na application na WhatsApp 2020. To mutane da dama ba su gane yadda ake downloading na wannan application ɗin WhatsApp ɗin ba. Shine muka ga ya kamata mu nuna muku yadda ake downloading nashi cikin sauƙi. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, mu shiga cikin bidiyon namu. Har ila yau muna sake roƙo ga duk wanda bai danna mana subscribe ba da ya taimaka ya danna mana subscribe, domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Da farko za ka nemo YouTube application naka, sai ka shiga. Bayan ka shiga, yawa ya buɗe, sai ka duba a sama akwai wajen searching. To a nan me za ka yi searching? Bidiyon da muka yi jiya shi za ka yi searching. Yadda za ka hana goge message ɗin da aka tura ta cikin WhatsApp. Yawwa, gashi nan kuna gani. To jama'a, ga nan bidiyon namu, sai ka danna kanshi. Bayan ka danna, zai buɗo ma kamar haka. To ga bidiyon namu nan. Ga duk wanda bai je ba sai ya shiga haka. Sai duba description na bidiyon. Yanda ake duba description, zaka duba saman bidiyon, a ƙasan bidiyon akwai wasu 'yar wannan. Sai ka danna. Ga link ɗin nan mu rubuta muku, ga link ɗin, sai ka taɓa kanshi. Idan ka taɓa, zai kawo ka nan wajen. Bayan ya kawo ka nan wajen, haka ɗan jira. Yawwa, da zarar ya buɗe, to za ka iya danna na saman nan, wato 'yar alamar kibiya da ta yi ƙasan nan. In ka ga dama ka danna ta, ko kuma in ka ga dama za ka danna wannan na ƙasan nan. To mu bari amfani da wannan. Idan ka danna, zai buɗe ma fuska kamar haka. Sai ka zaɓa email ɗin da kake so, saboda sai akwai email a wayanka. Idan ba email, ka je ka nema. Yawwa, bayan ka danna, zai nuna ma fuska kamar haka. Sai ka danna wannan yar alamar jannan. Bayan ka danna, shikenan, application naka zai fara aiki. To mu mun riga da mun yi downloading na application ɗin. Zai kuma kawo ka wajen install. Bayan ka zo nan, amma fa sai ka yi haƙuri, yana jan data da yawa. Sai ka zo ka danna install. Bayan ka danna, jira shi. To ya gama install, sai ka danna open. Idan ka danna open, zai kawo ma komai yadda ake seta WhatsApp, komai da komai ka gama seta. To mu mun riga mun seta, shi yasa ba ku kalla ya nuno mana wancan ba. Amma tun da kai sabo ne, zai buɗe ma fuska kamar yadda ake buɗe WhatsApp. Haka za ka gani, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yanzu ya buɗe mana fuskan WhatsApp namu. Yawwa, gashi yadda kuke gani, gashi ya buɗe mana fuskan WhatsApp namu. To jama'a, da duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu muke sa ran kawo muku wani sabon bidiyo. Kar ku manta, duk wanda bai danna mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda daga zarar mun ɗaura sabon shiri a sanar da shi kai tsaye. Sannan idan bidiyon ta burge shi, zai iya danna mata alamar like. Ni ma na maka. A nan muke cewa da ku mu huta lafiya.